Ku kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV domin samun ƙayatattun labaranta masu matuƙar nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Idan wannan shi ne zuwanku a karo na farko, ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora. A yau za mu ci gaba da kawo muku ƙayataccen littafin nan mai suna Na Kamu da Ƙaunar Matacce, wanda Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna ta wallafa. Habawa! Jikinsu babu inda baya ɓari. Amina ta fi kowa ruɗewa, kasantuwar tun da take a duniya bata taɓa ganin irin wannan abun ba, sai dai a TV. A lokacin kuma tafiyar daktan ya cika wurin, da alamun shi ma wurin ya doso. A take hawayen firgici ya shiga kwaranya a idanuwansu. Sun tabbata yau kashinsu ya bushe. Ke da waye? Ya tambayi nas ɗin da ya samu a cikin wurin. Ta ce, ranka shi daɗe, motsi na ji da yake nuna alamun akwai mutum a cikin wurin nan. Ya ware idanu. What? Mutum fa kika ce? Ta yaya za ki sakacin shigowa wurin nan ba tare da kin rufe ba? Binciki ko ina mu gani. Ya nemi wuri ya zauna, ita kuma ta dinga bincike. Tana gab da kaiwa inda suke ɓoye, duk sun yi zufa. Dr. Jafar ya ce, zo ki ga wani abu, ki ajiye shirmen nan naki, babu kowa a cikin wurin nan. Ki zo mu haɗa wannan allurar. An jima da umartata da in yi wa Alhaji Muhammad Hashim allurar nan. Kasancewa duk hanyar da za su bi sun bi, amma bai mutu ba. An ce yanzu yana iya magana. Da alama sun farka, sun gane musulunci tana maganin kowace iriyar cuta. Ranka shi daɗe, jikina fa ya bani akwai mutum a cikin wurin nan, amma ka binkita ka gani. Ya ɗan waiwaya, ya kuma kafe gadon da su Munaya suke a ɓoye. Ba na jin akwai mahaukacin da zai yi yunƙurin shigowa wurin nan. Ki yi sauri ki zo mu haɗa yanzun nan, zan wuce gidan domin aiwatar da allurar nan. A hankali suka fito suna sanda, kasancewa duk sun mayar da hankali wurin haɗa maganin. Suna ficewa yana ɗago kansa. Inuwar mutum kawai ya gani, hakan ya sa ya tashi da sauri ya bi bayansu. Sai dai bai ga kowa ba, sai ‘yan mata su uku suna zaune a kusa da ofis ɗinsa. Kamar ma hankalinsu ya yi nisa a wurin hirar da suke yi. Ya kafe su da idanu sannan ya juya ya koma. Ita dai Munaya zuciyarta ta farfasa kawai take. Ta yi alƙawarin idan har tana raye ba za ta taɓa barin wani ya cutar da mahaifin Zayyad ba. Ba su tsaya ɓata lokaci ba. Su Hajara suka fara zuwa ofishin 'yan sanda suka kai report akan lallai mai asibitin Sa'i Hospital yana da ɗakunan da yake kashe marasa lafiya yana cusa su a ciki. Da dabara suka shigo da ɗan sanda suka nuna masa ɗakin. Don haka suka koma suka shiryo sosai sannan suka zo a cikin motarsu. Hankalin Dr. Jafar idan ya yi dubu to ya gama tashi. A lokacin da suka gama yi masa bayanin suna son yin bincike a cikin asibitinsa. Sai ya shiga matsanancin tashin hankali, bakinsa yana karkarwa ya ce, ranka shi daɗe, ta yaya haka kawai za ku ce za ku duba asibitina kamar wani ɓarawo? A take suka warware masa takardar samun umarnin duba ko'ina. Munaya, Hajara da Amina suka tsaya daga wani gefe ba tare da kowa ya san cewa su suka haɗa wannan wutar ba. A lokacin da suka nuna masa ɗakin da suke son fara shiga, ya dinga keta zufa. Gashi sun sako shi a gaba, hakan ya ja hankalin mutane da dama. Don haka wasu suka shigo su gane wa idanuwansu. Daga cikinsu akwai su Munaya. Da ƙyar ya buɗe ƙofar, sai dai abin mamaki babu komai a ciki sai tarkace. Hajjo ta dubi su Munaya a firgice. Haka zalika 'yan sandan suka dubi su Munaya, sai kuma suka basar tare da ci gaba da binkita ko'ina. Babu wata shaida da ta nuna musu akwai matsala a cikin asibitin. Don haka suka juya. Munaya suka zauna a mota duk suka yi jugum. Hajara Ta hango likitan nan ta cikin madubi ya fita a motarsa. Cikin tashin hankali ta dubi su Munaya ta ce, "Mun shiga uku. Likitan nan fa gidan Alhaji zai je." Munaya ta jijjiga kanta ta ce, "Hajjo, ina tsoro. Ina tsoron mu je taimakon Alhaji a sake samun matsala irin wadda aka samu yau. Ƙarshe ya jawo mini tsana a gidan. Bayan a yanzu babu wacce suke so sama da ni. Mu dai nemi mafita." Duka suka yi shiru, daga bisani suka yanke shawarar zuwa gidan Alhaji Muhammad Hashim. Sun ci nasarar shigowa gidan, sai dai dole kafin isar su sai da suka biya ta wani kanti suka sauya shiga. Abin mamaki, ba gidan ya fara zuwa ba. Wannan ke nuna musu da gidan ya fara shigowa, da babu makawa sun makara. Munaya ta ce wa ƙawayenta su jira ta, za ta haura sama ta duba jikin Alhaji. Da ita da Suhaima da Hajiya suka haura, yana kishingiɗe idanuwansa biyu. "Sannu Daddy, ya jikin?" Munaya ta buƙata cikin wata marainiyar murya. "Da sauƙi sosai ɗiyata, Allah Ubangiji ya miki albarka." Farin ciki ya tsirga mata, ta dubi Hajiya ta ce, "Momi, wai haka jikin ya yi kyau? Kai, masha Allah. Ƙawayena da muka zo da su sun taimaka mini ƙwarai akan ciwon Daddy. Ɗayar mahaifinta yana bayar da maganin Islamic. Allah ya ƙara maka lafiya." Dukkaninsu sun ji daɗin jajircewar Munaya da ƙawayenta. Sallamar daktan ya sa suka ɗaga idanu suka dube shi. Ruma ke biye da shi, alamun ita ta yi masa jagora. Ya nemi a ɗan fita zai yi wa Alhaji allura. Hajiya ta ce babu komai, kawai ya yi masa tunda duk ‘ya'yansa ne. Ya karkace ya zuƙo ruwan allura. "Mu ga alluran nan. Na san allurai sosai, kuma lokaci ya zo da ya kamata a daina yi wa Daddy allura sosai." Ya dube ta a rikice, ya kasa gane ta, amma kuma muryarta tana yi masa kama da wacce ya sani. Ya so ta buɗe fuskarta don ya ga wace ce take shirin rusa masa aiki. Dama ɗazu ya shiga tashin hankali a sakamakon asirinsa da ya kusa tonuwa. Shugaba ya taimake shi ya turo aka kwashe gawawwakin. Da yanzu gidajen TV da na jaridu sun sami abinci a kansa. A'a, wannan allurar za ta taimaka masa ƙwarai wurin samun barci. Daddy ya muskuta ya ce, "Dakta, ya kamata daga yau a sallame ka. Na samu sauƙi. Ina iya barci ba tare da wani taimako ba. Gaskiyar ɗiyata ce, a bar alluran nan don na sha su har na ji ba daɗi." Munaya ta miƙe ta ce, "Mu ga allurar." Da sauri ya fizge ya mayar cikin jaka, jikinsa babu inda baya kakkarwa. A ƙoƙarinsa na neman ƙarfin hali ya ɗora wa kansa abin ya faskara. Dole ya ɗan yi shiru kafin daga bisani ya ce, "A lokacin da muke taimakonsa me yasa baki zo kin duba irin taimakon da muke bashi ba? Alhaji, na barka lafiya, Allah ƙara sauƙi." Duka suka kafe shi da idanu har ya fice jikinsa yana kyarma. A gajiye Hajara ta ajiye ta a gida ta shiga. Tana son ta watsa ruwa kafin ta je wurin Anty Zuwaira ta ji me ake ciki game da zancen aurenta. Bayan ta watsa, ta haɗo baƙin tea ta fito ta nufi ƙofar ɗakin Anty Zuwaira. "Dakta, ni ma fa asirina saura ƙiris ya tonu. Na je gidan Alhajin da nufin in lalubo ƙyallen nan domin shugaba ya ce in je in duba. Ina doso ƙofar ɗakin Alhajin, wallahi na gagara shiga, karatun Ƙur'ani kawai nake ji. Dole na juya saboda na shigo da kayan aiki ne. Na so in kashe shi kawai kai tsaye, idan ya so daga baya sai a tsotsi jinin. Dole da koma da baya na ce musu na yi mantuwa zan dawo. Abin duniya ya ishe ni wallahi. Kwanaki biyun nan sai laifi nake yi wa shugaba. Yanzu kuma ya tabbatar mini da wani mutum ya ƙona ƙyallen bayan ya yi wa magen shugaba mummunan lahanin da har yau bai warke ba. Na rasa waye wannan da yake ɓata mini aiki." Ta ɗan numfasa. Muryarsa da ta ji ya sa ta gane ashe suna tare ne, ba ma waya take yi ba. "Ni ma fa ɗazu wasu ‘yan mata sun zo sun kusa jiƙa mini aiki. Har yanzu kuma jikina rawa yake yi duk da na tsira.
Ina zargin yarinyar da ta so tona mini asiri ita ce ta warware dukkan shirinmu. Domin ɗazu ma cewa ta yi sai na ba ta allura ta gani. Zuwaira ta lumshe idanu tare da hura iska ta ce, anya shugaba fa namiji yake gani ba mace ba. Ta ya za a yi wacce kake zargi ta iya aikata wannan babban aikin? Dole sai dai idan akwai namiji a bisa kanta. Wallahi daga macen har namijin muddin na kama ɗaya daga cikinsu, sai na hallaka su da hannuwana. Na kai shekaru da dama ina jiran abubuwa masu yawa, amma saboda wasu can in bari komai ya ruguje. Munaya ta ja da baya ta koma ɗakinta tare da faɗawa kan gado. Anty Zuwaira, ni ce nan matsalarki. Idan mahaifiyarki ta san ƙazantar da kike toyawa a nan garin Kaduna, sai ta tsine miki. Idanu take lumshewa alamun bacci yana shirin ɗauke ta. Sai dai tunanin Zayad abubuwan da suka faru sun taru sun yi wa ƙwaƙwalwarta yawa. Tana so ko yaya ne ta samu ta sarara, amma abin ya faskara. Har ƙarfe 1 na dare tana juye-juye. Sai yanzu ta tuna da wayar da Hajara ta siya mata. Da sauri ta jawo wayar har ta kusa mutuwa alamun babu caji. Abin mamaki, kiran waya ta gani daga wata lamba. Aƙalla ya kai sau 50. Ta ware idanu cike da tsoron waye ya san wannan layin. Daga Hajara har Amina duk tana da lambobinsu. Bata ƙware a harkar waya sosai ba. Don haka tana shirin mayarwa ta sake ganin waya tana haske. Gabanta ya buga. Hannunta yana kakkarwa ta ɗauka ta ɗora a kunne. Na kira ki ne kawai mu yi hira, duk da ban kasance daga cikin masu iya hirar ba. Sanyi ya ziyarce ta, ta ƙudindine ta sake manna wayar a kunnenta. Kai waye? Me kuma na yi maka? Murmushi ya fidda mai sauti. Me ya hana ki barci? Kamar ta ce tunaninsa, sai kuma ta basar. Shi ma ya shaƙi iska ya ce, ban taɓa jin son wata ƴa mace ba. Sai kuma ya shiru zuwa can ya ce, ki tashi ki yi alwala, ki na filfili, ki yi addu'a, sannan ki yi taka tsantsan da yayarki domin za ta iya kashe kowa akan muradin ranta. Idan na ce kowa, ina nufin kowa, har kuwa mahaifiyarta. Munaya ta zaro idanu. Ta yaya za ta iya kashe uwar da ta haife ta? Kafin ta yi magana, ya kashe wayarsa. Ta dinga kiran lambar, sai dai ba ta shiga. Zuciyarta ta dinga ingiza ta akan ta je ta ga me Anty Zuwaira take aikatawa yanzu, tunda ta fahimci lokacin barci shine lokacin da ta zaɓa ta aikata ta'asarta. Numfashin Munaya ya rinƙa ƙoƙarin ɗaukewa saboda tsananin tashin hankalin da ta shiga. Anty Zuwaira ta gani tana tarawa da kare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karen wani baƙiƙirin mai tsananin muni. Tun da take a rayuwarta bata taɓa ganin irin wannan karen ba ko a fim. Idanuwanta a lumshe tana shafa karen wanda ke nuna tsantsar jin daɗinta da kuma gamsuwarta akan yadda yake amfani da ita. Munaya ta dafa bango saboda wani mahaukacin jiri da yake neman kai ta ƙasa. Wannan karan ta tsani Anty Zuwaira irin tsanar da bata taɓa ji ba. Ta runtse idanuwanta da ƙarfi. Bata san lokacin da ta daddage ta fasa wata iriyar ƙara mai gigita hankalin mai sauraro ba. Wayyo ni Munayat, in na shiga uku, Anty Zuwaira kare fa kare. A gigice ta ture shi gefe tana wani irin numfashi. Idanunta sun koma jajir kamar gauta. Zafi Munaya take ji kuma babu ko shauka. Yau za ta kawo ƙarshen bin diddigin da take yi mata. Kallon karen kawai ta yi. Yana wani irin haushi ya nufo ta a guje. Ta yi hanyar waje babu ɗankwali bare takalmi. Daga ita sai gajerun kayan barci. Ta mance a irin yadda take gudu kawai take yi domin neman mafaka. Karen nan ya dinga binta yana haushi, jikinta yana kyarma, ta zara sakata tana ihu, amma ba wanda yake jinta. Unguwan nan shiru, ko da rana ne ma ba ganin mutane ake yi ba bare kuma.
Irin wannan lokacin. A nan za mu ɗan dakata domin jin yadda za ta kaya. Ku biyo mu a shiri na gaba.